Ba za ta ma jira gari ya waye ba, ana cewa an ga wata, daga lokacin kuma za a kafa ƙogon rashin mutunci. Sai kuma wata shekarar ta dawo, a zo kuma a roƙi juna gafara, wanda ba mu da tabbas. Ban san zan kai yau ba, ban san ko zan kai gobe ba, ban san ko zan kai anjima ba. Kai, bidiyon nan da nake yi, idan kwana na ta ƙare ma ba zan kai ƙarshen ta ba. Lokaci na yi, Allah zai aika a cire rayuwata. There is nothing I can do about it. So idan na ce ina tuba yau ɗin nan, ina roƙo, na yi tuba yau ɗin nan, dan Allah da Annabi jama'a ku yafe min kaza kaza, ana gama Ramadan in koma abin da nake yi. Na san ko zan kai wani Ramadan din kuma in ƙara neman tuba. To mu tuba ne muke nema gurin Ubangiji wanda yake dawwamammen tuba. So jama'a, za ku ji kun ji ni na yi ɗif a social media. Yauwa, harkar gabana nake yi. Kuma masu maganan promo, promo yana nan yana tafiya har gobe, promo na nan yana tafiya. Amma ni wannan wata wata ce wanda nake ɗaukanta da mahimmanci da daraja da mutunci amma fa tsakanina da Ubangiji na, ba tsakanina da kowa ba, tsakanina da Allah da ya halicce ni, in zube bukatuna gaban Ubangiji, in kuma miƙa tubana gaban Ubangiji. Amma babu ruwana da wani roƙon gafara wanda gobe zan roƙe ki gafara, gobe ana shan ruwa in koma in miki abin da ya fi wanda na yi miki a da, ko in maka abin da ya fi wanda na yi maka a da. A'a, mu dawwamammen tuba muke nema a gurin Ubangiji. Masu promo, promo yana nan yana tafiya insha Allahu. On duk ran da aka ce an ga wata, promo.